Bashir Yahuza Malumfashi gane a birnin Kebbi domin taron lalubo ainihin matsalolin da ke addabar Arewa dangane da tsaro. Wannan taro ƙungiyar mamallaka jaridun mujallu, jaridu ko kuma gidajen yada labarai na rediyo da talabijin suka shirya. Wannan taro ya gudana ne a ranar Litinin har zuwa Talata ta wannan wata da muke ciki. Ainihin an tattauna matsalolin da suke addabar Arewa dangane da tsaro, kuma alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku shine matsayin shugaban taro, sai kuma ainihin gwamnoni na jihohin Kebbi, Zamfara, Kaduna da Niger suka zama su ne a manyan baki masu halartar wannan taro. Akwai kuma ainihin mai jawabi na musamman Farfesa Pate da kuma ainihin mai jawabi na musamman wato Lieutenant General Muhammad Dambazau, wanda ya zo ya gabatar da jawabinsa mai ratsa zukata da kuma yadda ya zamto cewa ya bayyana matsalolin da suke addaba Arewa da game da tsaro, sannan ya ba da shawarwari na hanyoyin da ya kamata a bi domin ainihin daƙile wannan matsala ta tsaro. Haka kuma masana daban-daban sun yi jawabai, kamar akwai Brigadier General Sani Usman Kuka Sheka a mai ritaya, wanda shi ma ya yi jawabi. Akwai Dr. Yahuza Ahmad Getso, shi ma ya yi jawabi, da sauran manyan baki dai daban-daban da suka yi jawabi a wannan taro. Muna roƙon Allah ya kawo mana mafita ga wannan balahira ta tsaro da ke addabar Arewa. Allah sa mu dace, amin. Na gode.